Littafin Gidan Solo kashi na 17. Ɗauke ya ɗauke ta suka wuce cikin bedroom ɗinsa. Allah sarki, wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode sosai. Irfan yana shiga bedroom ɗin shi ya haɗe jikin shi wuri ɗaya yana kankarwa, wani irin mazari yake yi sabida sha'awar Ifu da ta rufe shi. Ganin ta hakan a gabansa, gefe ɗaya kuwa ga mugun kishin yayan shi da ya rufe shi. Cikin wani irin daɗi da yake ji a fofin ɗin shi ya riƙe ta sosai yana matsawa. A gigice ya ce, "Wayyo Allah daɗi Ibo, don Allah ki zo, ko baki ci ni ba ki taɓa ni kamar ranan." "Ah shi," ya faɗa cikin ɗan ɗaga murya. Sai ga fen ɗin shi ya harbi iska tana balbalin bala'i fidda madara. Yana sauke numfashi sai da ya gama kawowa kafin ya rushe da kuka mai taɓa zuciyar mara dalili. Sosai yake kuka tamkar ranshi zai fita. Wani irin mugun son yarinyar nan yake ji a ransa, sai dai ga ba ma abun da zai iya aikatawa. Sai da mai isarsa kafin ya ce, "Wallahi ko zan rasa duk abin da na mallaka sai na mallaki yarinyar nan." Wannan kenan. Su Ladiyo sun nemi haɗuwa da Alhaji Tasi kuma sun yi nasara, dama abin da yake da buƙata kenan. Tsaye suke a bakin harabar hotel ɗin. Refa na kiran wayan shi, "Hello Alhaji, ga mu mun iso." Ban san me aka ce mata ba, kawai suka nufi cikin hotel ɗin. A bakin room ɗin 21 suka tsaya suna knocking. Cikin sauri Alhaji Tasi ya zo ya buɗe musu ƙofar yana sakin murmushi. Shiga suka yi cikin ɗakin, kana suka mai da ƙofar suka rufe. Yana bin su da wani mayan kallo kamar zai zazzagar da idonsa. Ɗagowa suka yi suna kallon shi da ido. Refa ta yi musu alamar da su shiga. Haka ya sa Ladiyo ta ƙaraso tana faɗar, "Welcome my friend, ya kike?" Tare da shafo saitin fen ɗin shi. Shi ko da ido kawai yake bin su, duk ya susuce ganin su hakan kamar tsirara, domin shigar da ke jikinsu ba maraba da tsirara. Kamo hannun shi Fido ta yi tana ɗorawa a kan breast ɗinta. Aiko kamar jira yake yi ya damƙi nononta yana murzawa cikin sauri yana sauke numfashi. Ita kuwa Rifa zip ɗin wandon shi ta zuge tare da fitowa da sandan girmansa da ta miƙe samɓal tana shafawa tare da lailaya ta. Haka ya sa Alhaji Tasi fara nishi yana miƙa, "Oh my goodness, oh." Janyo shi suka yi suka zaunar da shi a kan kujera, kana suka cire masa komai a jikin shi suka bar sa daga shi sai fatar jikinsa. Su ma kowacce tuɓewa ta yi ta koma tumbur. Shi dai Alhaji Tasi sai shiɗewa yake yi kamar wanda zai releasing sabida wannan kayan alatun da yake kalla a filin Allah. Wani tebur Ladiyo ta janyo tare da ware ƙafafuwanta Alhaji Tasi ta ɗora su a kai kamar ɗan kaciya. Kana ya karɓo shi yadda zai kasance bayan shi akan kujera, ƙafafuwan shi akan tebur, sai ya kasance ɗuwaiwayen shi na tsakiya, basa akan tebur ɗin kuma basa akan kujera. Fido ce ta kama fen ɗin shi tana lasa a bakinta tare da lailaya kan kaciyarsa tana danna harshenta a ciki kamun ta fara tsotsarta da sauri. Ita ko Ladiyo sama ta dawo ta saka nipple ɗin shi ɗaya a baki, ɗaya ko tana murza masa. Rifa ce ta shiga saƙar shi ta ƙasa, hannu ta buɗe matse matsin ɗuwaiwayen tare da zura harshenta tana lasar wurin tana zagayewa. Ita kuwa Fido ta riƙe ƙafafuwan shi, ganin yana neman faɗuwa ta shiga lasar tafin ƙafarsa. Habawa ai wani irin kakkarwa Alhaji Tasi ke yi, idonsa na son kafewa saboda daɗi, bakin shi sai marmar yake yi, ya kasa buɗe shi ya yi magana. Su ko sun dage sai famar sarrafa shi suke yi. Wani irin ihu Alhaji Tasi ya sake lokaci ɗaya yana feshin madara. A take ya ɗauke wuta ɗif ya soma murmushi.
Suka saki kana suka haɗa baki wurin faɗar, "Yes, sai mu tantiran gidan Solo." Kamun Refa ta kwanta, Fido ta buɗe ƙafafuwanta tare da buɗe ƙofar ƙasan daɗinta, ta zura harshenta ciki tana saƙarsa biyu, tana kama 'yar tsakarta da harshenta tana tsotsa yayin da take fucking ɗinta da finger ɗinta. Ladiyo kuwa ta saka breast ɗinta ɗaya a baki yayin da take murza ɗaya. Haka ya sa suka gigita duniyar Refa. Ta fara ihun daɗi tana ƙara buɗe ƙofar fadarta, tana ɗago ƙugunta tare da riƙe ƙafafuwan Fido da ke shan ƙasanta da nononta. Wani irin daɗi take ji wanda ba zai faɗu ba. Ihu take tana ƙara wangale ƙafafuwanta tana faɗar, "Wayyo Allah, na shiga uku, wayyo ƙasana, aish, ku shinye da kyau, oh my God, big friend, oh so sweet, wash, oh daɗi, sha min sosai, wayyo gindina, aish." Haka take ta ihu tana ƙara wangale ƙafafuwarta babu kakkarwa sai da ta yi releasing kana Ladiyo ta kwanta rigingine. Fido ta buɗe ƙafafuwanta ta saka kan Refa a tsakiyarta, kana ta yi tsuguno tare da saita ƙofar gindinta daidai bakinta. Aiko ta tura harshenta a ciki. Wasa take da 'yar tsakarta tana ƙwaƙularta da yatsunta, sai santsi take yi tana ƙara buɗe ƙofarta. Ita ko ta ɗora bakinta a kan ƙofar gindinta tana tsotsa, yayin da ita ko Fido ta sa nata bakin a kan ƙofar gindin Ladiyo. Saboda goho ta yi, sai ya kasance Resha na tsotsar Refa, ita ko tana tsotsar Fido. Haba, ai gabaki ɗaya sun rikita gidan, sun ruɗa ko'ina da ihunsu sabida daɗi. "Oh yes baby, ah Fido, daɗi sosai, oh wayyo, oh my goodness Refa, oh daɗi, wayyo, oh sweet Ladiyo, wash, ai tsotsa mun sosai, oh aish, wayyo daɗi, aish ah." Haka suke ta ihunsu kowacce da kalar abun da take faɗa. Sun jima suna jiyar da junansu daɗi kamun dukansu suka yi releasing kana suka koma gefe suna sauke numfashi. Shi ko Alhaji Tasi da tun ɗazu ya farfaɗo yana kallon su, murmushi kawai yake yi domin sun ciyar da shi daɗi ya ƙoshi, baya buƙatar ƙari kuma yanzu sai dai ko wani lokacin, domin zai iya rantsuwa bai taɓa jin irin wannan daɗin ba. Refa ce ta karɓi wayarsa tare da saka masa account number. Ai kuwa cikin sauri ya musu transfer na 5 million masu yawan gaske. Sai da suka kaɗa alak kana suka tashi, kowacce ta shiga bedroom domin yin wanka ta kintsa kanta. Suna sakar wa juna murmushi da suka yi da su suka amsa saboda sun samu biyan buƙatansu. Bayan sun yi wanka sun shirya, suka ɗauki wayansu tare da yi wa Alhaji Tasi sallama suka tafi, bayan sun yi masa alƙawarin za su zo a duk lokacin da ya buƙaci zuwansu. Suna fitowa Ladiyo ta kira wayar da ke hannun Ifu, "Hello my love, the game is winner." Tana faɗar hakan ta yanke wayar. Suka kalli juna suna murmushi. Ita ma murmushi ta yi tana zare wayar daga kunnenta kafin ta ce, "Da ni kuke zancen, za mu ga waye zai yi nasara." Tana gama faɗar hakan ta miƙe zuwa kicin, tana sanye da riga wando, iya nononta kawai ta rufe, sai ƙaramin wando bum short ya yi masifar fito da mazaunanta. Aikinta take yi hankali kwance, tana yi tana kaɗa ƙugunta cikin salo rawarta da ta take yi. Lumshe idon shi ya yi yana binta da kallo, yadda take rawar masifar figar hankalin shi ya sa ya zauna, ya sa ya zuba mata ido kawai yana kallon ikon Allah. Yana jin ana kururuwar neman ɗauki a wandon shi. A hankali ya shiga takowa, ba zata ta ji an rungume ta ta baya yana shinshinar wuyanta ta kasa kuma yana shafa mazaunanta. Murmushi ta saki a fili ta furta, "My sheik, oh my sweet Biba, me kike yi ne hakan?"
Girki mana. Wow, masha Allah. To yi sauri ki gama mu je ki gaisar da Abba ya dawo. Really? Yes, ya faɗa yana ɗage mata gira ɗaya yana shafa tudun na shanunta yana lumshe idon shi. Ƙasan wandon shi ya shafa tana riƙo wuyar shi cikin wani ɗan iskan sexy voice ɗinsa. "I like my big baby. Oh, my Chuma is very sweet. Hasbunallah my Biba. Oh ya Rabbi," ya faɗa yana ƙara matse ta a jikin shi. Murmushi ta yi har fararen haƙoranta suka bayyana kafin ta manna masa kiss a lips ɗin shi ta ce, "I miss you, my Sheikh. Later I will give you. Oh, never tell you now. I will do it later." Tana gama faɗar hakan ta juya zuwa aikinta. Shi ma murmushi ya yi wanda ya ƙara mishi kyau kana ya fice daga kicin ɗin yana jin wani irin santa na ƙara ninkuwa a zuciyar shi. Bata wani jimawa ba ta gama aikin ta shirya cikin ƙananun kaya ta ɗaura 'yar ƙaramar hula a kanta ta fito. A falo ta same shi tana murmushi ta ce, "My Sheikh, let's go." Ido ya waro kafin ya kwaɓe fuska alamar ki ji ƙaina. Kana ya ce, "Please my Biba, a canja kayan nan, ni kaɗai nake so na ga wannan, kin ji?" Ido ta waro kana ta ce, "Only you, my Sheikh? This is beautiful dress fa." Tana maganar tana kwaɓe fuska kamar zai yi kuka. Ido ta waro kafin ya riƙo hannunta ganin bata fahimci me yake nufi ba. Zaunar da ita yayi akan cinyar shi kana ya ce, "My Biba, dress ɗinki is very beautiful over. Ya yi matuƙar yi miki kyau kuma ina son irin shi sosai, amma fa ni kaɗai nake so na gani domin haramun ne wani ya gane min sirrin matata, kuma matata mai tsafta ce ba ƙazamar mace ba balle a yi min tallan tsiraicinta. Saboda haka ki saka abin da zai suturta miki jikinki, my wife." Ajiyar zuciya ta sauke kafin ya ce, "Meye haramun, Sheikh?" "Haramun abin da Allah ya haramta wa bayinsa kuma idan suka yi ƙona su zai yi." Ɗan shiru ta yi kana ta ce, "To me yasa kake ce matarka mai tsafta? Dama kallon ƙazama kake min?" "No, sam sam ba haka nake nufi ba, amma let me give you example." Yana gama faɗar hakan ya miƙa zuwa bedroom ɗin shi. Chocolate ya ɗauko guda biyu ya ɓare ɗaya ya fidda ɗaya kenan, ɗayan kuma ya bar ta a rufe. Dawowa ya yi ya ajiye a kan tebur ya ce mata, "Ɗauki ɗaya ki ci." Ai kuwa ta sa hannu ta ɗauki wanda ke cikin ledar. Kallonta ya ɗan yi kana ya ce, "Me yasa ba za ki ɗauki wannan ba? Ai na ga a buɗe take kuma za ki sha wahalar yaga ledan." Ɗan yatsuna fuska ta yi kaɗan sai kuma ta ce, "Gaskiya ni ba na son ta domin ta yi datti, wannan ai ya fi tsafta." Ta ƙarasa zancen tana turo baki gaba. Shi ma murmushi ya yi cikin jin daɗin ta ɗauko hanyar fahimtar abin da yake so ya fahimtar da ita. Kana ya ce, "To kin gani ko? Mace kamar haka take, wadda take suturta jikinta a idon wasu mazan wanda ba muharramanta ba, ita ce mai tsafta, wanda ke barin jikinta a buɗe wa waɗannan kuma ita ce ƙazamar mace. Ina fatar kin fahimta." Murmushi ta yi mai sauti tana rungume shi tana cewa, "To mu je a canja ki to." Ba musu kuwa ya miƙe suka wuce bedroom. Abaya ta sanya da taimakon shi kana ta yafa mayafinta, hakan ya fito da kamar su wasu taurari suka nufi cikin gidan. Abba na zaune shi da su Umma Farida. Suka yi sallama suka shigo. Sheikh Isran na riƙe da hannunta. Zama suka yi bayan Abba ya amsa musu sallamar yana faɗar, "Masha Allah Sheikh, tare kake da 'yar tawa?" "I Abba, barka da yamma." "Yauwa barka Sheikh. Ina wuni Abba?" "Lafiya ƙalau, alhamdulillah. 'Yar albarka, ya baƙunta?" "Lafiya ƙalau," ta amsa kanta a ƙasa kafin ta ce, "Ina wuni Mom?" "Lafiya ƙalau 'yar nan," cewar Umma Farida. Ita kuwa Hajiyar sama Ɗauke kanta kawai ta yi, "Masha Allah, abu ya yi kyau sosai Sheikh, Allah ya sanya wa aurenku albarka kuma ya ba da zuri'a ta gari." "Amin amin Abba, sannu da zuwa Abba," cewar Laila da fitowarta kenan. "Yauwa sannu Laila, an dawo daga school ɗin?" "Eh Abba, ina wuni ya Sheikh?" "Lafiya ƙalau Laila. Antinmu ina wuni?" Ta faɗa tana murmushi. Murmushi Ifu ta yi mata tana miƙo mata hannu. Aiko ita ma ta miƙo mata suka tafa kafin ta miƙe ta ce, "Mu je part ɗinmu na nuna miki wani abin." Tana gama faɗar hakan suka fice daga falo suna murmushi da kallon birgewa. Abba da Umma Farida suka bi su, haka ma Sheikh Isran, domin ya ji daɗin yadda suke ƙaunar junansu ita da Laila. Ita kan Hajiyar sama ta cika ta yi fam domin ba ta ƙaunar alaƙar 'yarta da wannan arniyar. Abba kan nasiha sosai ya yi wa Sheikh Isran a kan Ifu da rayuwar aure kafin ya sanya wa aurensu albarka da addu'ar neman kariyar Ubangiji. Wannan kenan. Alhaji Tasi yana zaune a falo gidan shi, dukkan yaransa na zaune da matansa biyu suna fira cikin nishaɗi da farin ciki irin wanda kowane ahali da ke zaman lafiya ke son kasancewa a ciki. Text ne ya shigo wayarsa, haka ya sa ya duba wayar, ga abin da aka tura kamar haka: "Ka duba WhatsApp ɗinka, za ka ga saƙo daga." Da mamaki yake kallon lambar domin bai santa ba, yana kuma maimaita abin da aka rubuta ɗin kafin ya buɗe datar shi ya shiga WhatsApp ɗin. Jira ya ya gama searching tukunna ya buɗe. Wani irin waro ido ya yi a mugun razane yana kallon abin da aka tura masa kafin ya buɗe bakin shi da ke rawa ya ce, "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa Alhaji?" Suka haɗa baki wurin faɗa. "Ba komai," yana faɗar hakan ya nufi part ɗin shi hankali matuƙar tashe. Yana shiga ya buɗe saƙon domin bidiyo ne aka tura masa mai ɗauke da fuskar shi raɗau. Play ɗin bidiyo ya yi yana kalla cikin wani sabon tashin hankali, domin kuwa shi ne tumbur haihuwar uwarsa tare da 'yan mata har uku suna sarrafa shi yana ihun daɗi. Komai ya fito rangadadau yadda yake tare da su Fido har inda suka sumar da shi da daɗi. Kuma abin takaicin shine iya fuskar shi kawai ta bayyana, amma kowacce fuskanta dishi-dishi take fita. Wani irin gumi ne ke wanke mai jiki tun daga cikin kanshi har ƙafarsa. In banda kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba abin da yake maimaitawa. Cikin tashin hankali ya shiga kiran numban da aka turo saƙon da ita. Aiko bugu ɗaya aka ɗaga, tun kafin ya yi magana aka ce, "Shiga." Amma kai ne ya dace ka san ko mu ɗin su waye. Ina fatar ka fahimta, domin sanin ko kai waye ba zai amfane mu da kai a yanzu ba. Ko su waye? Ya tambaya a kubule. Mu ɗin cinnaku ne masu koyawa kowane irin dabba darasi. Ka sani wannan bidiyon muna da shi a cikin kowace wayarmu. Kana muna da shi a ajiye. Muna da shi a hannun ƙawayenmu, kai duk wani wanda yake alaƙa da mu yana da shi. Umarninmu kawai suke jira su baza shi a duniya. Sabida hakan mafi a'ala shine ka yi abin da muke so kawai a zauna lafiya, kai ma ka samu mutuncinka. Ido Alhaji Tasi ya rintse da ƙarfi yana jin ƙuna a ransa. Kana ya ce, "Ina babban mutum wanda ya haife ku amma za ku yi min haka, ku ci mutuncina kuma ku dinga jana a ƙasa?" Cikin tsiwa Refa ta ce, "Ka san hakan kake ƙwaƙule 'ya'yan cikin naka ba tare da kana tunanin abun da kake ba daidai ba ne, kuma kana tunanin cewa ka haife su? Don Allah malam, za ka yi abin da muke so ko sai mun yi abin da mu muka ga dama?" "A'a, a'a, please, zan yi ko menene kuke so, kawai ku gaya min." He he he, gaskiya Alhaji ka san gari.
Ka taimaki kanka, abin da muke so ba wani mai wahala ba ne, abu mai matuƙar sauƙi ne. Ok, ina jin ku, menene kuke so ɗin? Alhaji kenan, ai za mu gaya maka, me kake sauri? Abin da za ka yi ɗaya ne, daga ka yi shi an wuce wurin, babu mu babu kai. Wannan yarinyar da ka sanya ana farautar neman wanda ka gani a gidan rawa, kana iƙirarin sai ka mallake ta ko ta yaya, to ita ce kawai za ka ɗauke wa ido, babu ruwanka da ita, babu ruwanka da lamarinta. Ajiyan zuciya Alhaji Tasi ya yi. Allah sarki, duka-duka ni ma naku ɗan Bello, a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai. Zai haƙura ko kuwa ba zai haƙura ba? Sai mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za.